Mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu ya yi gargaɗin cewa ba za a amince da haddasa tangarɗa ga harkokin tsaro a gwamnatin Bola Tinubu ba. Da yake wakiltar shugaba a bikin buɗe babban taron hukumar na fasa ƙauri na bana a Abuja, Nuhu Ribadu ya jaddada aniyar shugaban ƙasa ta kawar da 'yan ta'adda da sauran ƙalubalen tsaro, musamman ga sabuwar ƙungiyar 'yan ta'addan Talakurawa. Malam Nuhu Ribadu ya kuma ce alamu na ƙara nuna cewa al'amura na ci gaba da inganta ta fuskar tattalin arziki a ƙasar nan, inda ya bayar da misali da yadda ake haƙo ɗanyen mai a yankin Neja Delta da kuma sauye-sauyen kasafin kuɗi da babban bankin ƙasa ya yi. Mai ba shugaban ƙasar shawara kan harkokin tsaro ya tabbatar da cewa gwamnati na aiki tukuru domin ganin an samu ingantaccen yanayi da ke da matuƙar muhimmanci ga ci gaban ƙasa. Rahotanni sun ce mayaƙan Lakura sun tsere daga yankin jihar Kebbi bayan sojoji sun yi musu lugudan wuta. Sojojin sun ragargaji Lakurawan ne kwanaki kaɗan bayan mayaƙan na ƙasashen waje sun halaka mutane 17 a garin Mera da ke yankin ƙaramar hukumar Ogwe tare da sace dabbobin al'umma. Kakakin gwamnan Kebbi Abdullahi Umar Zuru ya ce bayan harin da sojoji suka isa yankin, inda suka kai ɗauki bayan roƙon da gwamna Ahmad Idris ya yi domin kawar da mayaƙan daga jihar. Ya ce sojojin sun samu nasarar fatattakar ɓata garin tare da kwato dabbobi da dama. Ana iya tunawa dai cewa mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu ya bayar da tabbacin cewa an ba da jimawa ba sojoji ya su fatattaki Lakura da ƙasar nan. Wannan al'amarin Lakura a jihohin Kebbi da Sokoto da Zamfara ya haifar da damuwa da cece kuce a baya-bayan nan. Ana zargin masu tsatsauran ra'ayin addini na iya zama babbar barazanar tsaro fiye da Boko Haram, gani yadda suke ɗauke da makamai suna ƙwace iko a yankunan karkara tare da aiwatar da tsauraran dokokin musulunci. 'Yan bindiga sun sace mutane da dama a ƙauyen Sululu a kan hanyar ta zuwa Sokoto daga sabon birni a jihar, bayan sun harbe direban motar har lahira. Majiyar ta ce sojojin ba su samu nasara kan maharan ba, inda motar sojan ta kafe, dakaru suka bar ta suka shiga wata, inda nan ne 'yan bindigan suka fito bayan wucewar sojojin suka ƙone ta a gefen garin Gatawa. Haka zalika, jiya Laraba 'yan bindigar sun tare hanyar Bafarawa zuwa Shanawa a yankin karamar hukumar Isa, suna karɓar kuɗi a hannun mutane da za su tafi cin kasuwa a karamar hukumar Shinkafi. Majiyar ta ce duk wanda aka karɓe kuɗinsa haka yake tafiya kasuwa, baya fasawa. Majiyar ta kuma kara cewa ta yi ƙoƙarin jin ta bakin jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sojoji da 'yan sandan reshen jihar Sokoto ASP Ahmad Rufa'i, amma ba a samu ƙarin bayani ba. Gwamnatin jihar Kano ta kaddamar da wani kwamitin mutum bakwai ƙarƙashin shugaban hukumar Hisba Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa domin shirya mayar da almajirai jihohinsu na asali. Sakataren gwamnati Abdullahi Baffa Bichi da ya kaddamar da kwamitin a madadin gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce wannan mataki ya zama dole ganin yadda matsalolin tsaro ka iya tasowa idan aka bar yaran ba tare da wani kyakkyawan tsari ba. Abdullahi Bichi ya kara da cewa tsaro da zaman lafiya na daga cikin manyan manufofin wannan gwamnati, kuma ta ƙudur aniyar tabbatar da ganin jihar Kano ba ta kasance tana tattare da matsaloli ba. Sheikh Aminu Daurawa shugaban wani kwamitin mutum bakwai domin shirya mayar da almajirai jihohinsu na asali daga nan Kano. Mazauna yankin Rano sun bayyana fatan kammala gina titin na mai tsawon kilomita 5 a garin Rano cikin gaggawa, wanda gwamnatin jihar Kano ta ba kamfanin Gerawa. Jama'a yankin sun yi wannan fatan ne bayan shafe lokaci na jiran gwamnati ta waiwaye su domin ganin hanyar mai kyau a yankin su. Jim kaɗan bayan jami'an kamfanin sun isa Rano domin duba yadda za a fara aikin, shugaban ƙaramar hukumar Muhammad Naziru Ya'u ya ce titin zai jawo ci gaba ga mazauna yankin. Ya bayyana fatan cewa kamfanin Gerawa zai aiki ba tare da ha'inci ba, kamar yadda aka san ingancin sauran ayyukan da yake gudanarwa. Mataimakin sashen harkokin injiniya na kamfanin Gerawa Global Construction ya ɗauki alkawarin cewa za su kammala aikin tare da inganta shi a kuma kan lokaci. Sanarwar da jami'in hulɗa da jama'a na yankin Rano Rabi'u Khalil ya fitar ta ce kamfanin zai yi aiki da jama'a za su mora tsawon shekaru. Kamfanin mai na ƙasa ya ƙulla yarjejeniya da matatar Dangote domin samar da makamashin gas na tsawon shekaru 10. Sashen harkokin gas na NNPCL ne ya cimma yarjejeniyar jiya Laraba, inda zai riƙa samar da gas cubic feet miliyan 100 a kowace rana tsawon shekaru 10. Sai dai kamfanin man na ƙasa ya ce matatar Dangote za ta yi amfani da gas ɗin domin samar da wutar lantarki. Hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta tabbatar da tashin wutar gobara a wasu shagunan kasuwar Brigade 'yan katako a yankin ƙaramar hukumar Nasara. Kakakin hukumar Saminu Yusuf Abdullahi da ya bayyana haka a wata sanarwa ya ce ma'aikatansu daga ofishin Bompai sun samu nasarar kashe wutar. A kuma ce ka wannan lokaci ba a samu asarar rai a gobarar ba.
Bai kuma bayyana asarar da dukiyar da aka yi ba a wannan gobara da ta tashi. Haka zalika, wata gobara ta sake tashi lokacin da aka dawo da wutar lantarki a yankin, inda ta kama ɗaya daga cikin na'urorin lantarkin da ke cikin shaguna. Akalla mutane bakwai ne suka mutu yayin da wasu suka da dama suka jikkata a zanga-zanga da ta ɓarke bayan zaɓen da aka gudanar a ranar 13 ga watan Nuwamba a lardin Nampula da ke arewacin Mozambique. Wata ƙungiyar kare haƙƙin fararen hula ta bayyana cewa zuwa yanzu alƙalima waɗanda suka nuna an mutu a rikicin da ya faru tun ranar 21 ga watan Oktoba ya kai kimanin akalla mutum 47. Ƙungiyar ta ce 'yan sanda sun harbe masu zanga-zanga a lardin Namikopo da ke birnin Nampula mai yawan jama'a. Watanni sun ce kashe mutanen ya sa mazauna Naminoko fara farautar 'yan sandan da ke zargi da aikata kisan, lamarin da ya kai ga jikkata wani jami'in ɗan sanda ɗaya. Ban mutane ne suka fita kan titunan birane kuma garuruwa don yin Allah wadai da zargin tafka maguɗin zaɓe na shugaban ƙasar da aka gudana a ranar 9 ga watan Oktoba.